To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina mana barka da warhaka, ina mana barka da kwana. Ina addu'an Allah ya jibinci al'amuranmu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon nisantar ta. A gurguje, zan yi magana ne akan wani abu mai muhimmanci wanda shi ma ya kamata idan mun gani, aka ce when you see something, say something. In ka ga abu, to ka faɗi, ka yi magana. Kar mu zama wawaye. Rashin magana. Na ji hirar da aka yi da Ɗan Bello a Brekete Family. Abin da ya bada shawara ce mu daina yin shiru in mun ga abin magana, mu daina yin shiru. Shiru shi ya kashe mu, shi ya kashe al'ummar Hausa Fulani, shi ya kashe mu. To, abin da nake so yi magana akai shine, akwai wasu ƙungiya wanda mun jima muna magana akan su, ƙungiyoyin Hausa zalla waɗanda suke Turai, yanzu sun fara zanga-zanga. Su jiya sun yi zanga-zanga ne ko wannan satin a Berlin, a ƙasar Germany, inda suke fito su Hausawa ne, suna sukan Fulani da kuma neman tada tarzoma a Najeriya. To, kai Bahaushe, kai Bafulatani, kai Bayarbe, kai Inyamuri, kai Angas, kai Birom, kai Babarbare, duk wani kabila da yake zama a arewacin Najeriya ko yake Najeriya, idan kuka yi shiru kuka bar waɗannan mutane suke zaune a Turai, suna zaune comfortable a can, suna so su jefa mana yaƙin basasa a Najeriya. Kun ga dai yadda yaƙin basasa ya ɗaiɗaita ƙasashe da yawa, ya ɗaiɗaita al'ummu da yawa. To, idan kuka yi shiru muka sanya ido, mu Allah ya riga da ya haɗa mu Hausa da Fulani. Abinda wasu Fulani ɓata gari suke yi bai shafi dukkan jamhurin Fulani ba. Abinda wasu ɗaiɗaikun Hausawa suke yi lalatattu na ta'addanci bai shafi ka zo ka yi wa dukkan Hausawa kuɗin goro ba. To, wannan zanga-zangar sun ce sun fara ta kenan a Turai. Za su ja hankalin duniya domin a ƙara sanya ido a Najeriya, a ƙullo mana wani sharri. Su kamar yadda na faɗa, ba ma musulmai bane yawancinsu, sun kira kansu Hausawa, amma musulmi dai ya san ƙabilanci ba kyau. Duk wani, ina kira ga duk wani musulmi Bahaushe yayi hattara da wa'innan ƙungiyoyi ɗin. Duk abun da wa'innan ɓata garin Fulani suke, kar ya dame ka ya sa ka yarda da wa'innan group ɗin, a ce maka ai ga abin da Fulani suke a jeji. Har ma sun ɗauko hotunan su Shehu Usman bin Fodio, sun ɗauko hotunan wasu manya-manyan sarakuna, shugabanninmu da suka gabata, suna zagin su, suna cin mutuncin su domin me? A ingiza mu mu faɗa a nan Najeriya. Saboda haka ina jan hankalinmu, wallahi mu yi hattara, kuma kada mu yi shiru, kada mu ƙyale, kada mu bari a zo a jefa mu a cikin yaƙin ta'addanci, yaƙin basasa, yaƙin ƙabilanci, yaƙin ƙare dangi. Saboda haka mu yi hattara, mu yi hattara, mu yi hankali da waɗannan. Su suna zaune kamar yadda na faɗa a Turai comfortably, ba su da matsala, ba su san yunwa ba, ba su san damuwa ba. Damuwarsu shi kenan baƙin cikin zaman lafiyan da muke yi a Najeriya. Sun fito da maganan Kiristanci, ana kashe Kiristoci a Najeriya, Allah ya rushe su. Yanzu sun ƙara dawowa, dama asalin ajandar ita ce magana Hausa da Fulani, a raba mu. To don Allah mu yi hattara, mu kiyaye. Ba za mu ga abin da yake zai cuci al'ummar mu mu yi shiru ba. Muna ƙara faɗa muku, ko mu haɗa kai Hausawa da Fulani, kar ka yadda ko da kana ku victim ne na abin da Fulani ko kuma wasu suka muku, ko kuma ko Fulani kuna daga cikin victim da wasu 'yan sa kai suka yi wa 'yan uwanku, suka kashe muku, ko kuma suka kashe maka, Fulani sun kashe 'yan uwanku, ko sun kidnapping naku, kada wannan ya sa ku ji haushi ku yarda da waɗannan ƙungiyoyi da suke suka mana yaƙin basasa. Kamar yadda na faɗa, wannan yaƙin idan suka jefa mu a yaƙi, ba Bahaushe, ba Bafulatani, ba Angas, ba Inyamuri, ba Bayarabe, ba Birom, babu Babarbare, babu duk wata ƙabila. In dai a arewa kake, faɗa sai ta ci ka. In kai shiru kuma kace ba ruwanka, ka koma gefe kana dariya, to ittaqu fitnatan lati la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku yi ji tsoron fitina da in ta zo ba za ta shafi mutanen kirki a cikin ku ba, gaba ɗaya za ta shafa. Mun faɗa muku ko mun yi abin da za mu iya yi. Kullum ina faɗa, suna wani anguwa Gombe, na yi nawa, kai ma ka je ka yi naka, ka faɗi abin da za ka iya faɗa. In ka ga abu ba daidai ba, when you see something, say something. In ka ga abu ba daidai ba, in ka ga abin magana, ka yi magana, kar ka yi shiru. In ka yi shiru sai ya zo ya ci ka. Saboda haka mu ɗauki mataki, mu ja hankalin mutane, maluma da shugabanni, ku daina mutuwa.
A tashi a yi wa'azi, a shiga ƙauyuka a yi wa'azi, a yi wa'azi, a ji hankalin mutane, a ɗauko Bafulatani ya zo ya wa'azi, a ɗauko Bahaushe ya zo ya wa'azi, a nuna musu an karya su yanda Allah ya karya wannan shiri na cewa musulmai suna ana kashe kiristoci a Najeriya. Allah karya wannan, to wannan ma a karya shi. Kuma an jima ana ƙoƙari, malamai da yawa sun yi ƙoƙari a baya, amma mun ji muryarsu sun shiru yanzu. Amma muna da wasu sun tsaya, wasu 'yan jarida, musamman Nasiru Adamu El Hikaya, Allah maka albarka, yana ƙoƙari wajen rusa waɗannan mutane, kuma an bar shi shi kaɗai ke faɗa, kamar yadda muka bar Dr. Ahmad Gumi, muka bar Dr. Bulama Bukarti akan matsalar waɗannan abubuwan da aka zo aka saka a Najeriya. Su biyu kawai suke yi, kowa ya yi shiru ya ƙyale su. Shi ma a ɓangaren karya 'yan Hausa zalla, Malam Nasiru Adamu El Hikaya shi kaɗai aka bari yake wannan ƙoƙari. Saboda haka don Allah mu tashi mu yi aiki. In kai shiru, kai ma sai ta cika, in bar cika ba ta ci yan uwanka. Ko abin da muke gani yanzu na kidnapping ɗin, ai ya taɓa mutane, kowa ya taɓa shi, ba wani kabilar da ba taɓa ba. Su ma Fulani an taɓa su, su ma Hausawan an taɓa su. Saboda haka ku duk wannan shiri ne da aka shirya mana daga ƙasar waje don a jefa mu a cikin yaƙin basasa a Najeriya. Mu yi hattara, mu yi hattara, mu yi hattara. Allah taimake mu, Allah kuma ya tsare mu, Allah ya kiyaye, Allah ya mayar wa masu sharri sharrin su a kansu, Allah ya tona musu asiri, Allah ya kunyata su, Allah ya ɗaiɗaita su, Allah ya mana maganin su, Allah ya jefa su cikin fitina ya hana su zaman lafiya. Wannan zanga-zangan da za su yi, Allah ya sa ya zamo mana alkhairin da za mu haɗa kanmu ne mu yaƙe su. Allah ya rushe su, Allah ya rushe su. Su kuma ƙasashen waje kullum fitina ana zuwa a je ƙasashen su ana jefa wa Najeriya fitina suna kallo. Allah ya isa tsakaninmu da su. Allah ya isa tsakaninmu da su. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, Allah rushe su. Duk wanda yake ƙasar waje yake gani ana jefa wa Najeriya bata fitina yayi shiru, Allah ya mayar, Allah ya rusa shi, Allah ya tsine masa albarka, Allah tsine masa albarka, Allah tsine masa albarka. Wa raddallahu alladhina kafaru bi ghayrihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziza. Assalamu alaikum.